Nabiyur rahamati sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ko kuma aikenka ya zama rahama ga talikai ga baki ɗaya. A wannan ayar da Allah ya faɗa, Annabi alaihi salam ya tambayi mala'ika Jibrilu, ya ce shin wannan rahamar tawa ta same ka? Sai ce masa eh, ta same ni. Kafin aikenka ina cikin tsoro, ban san ƙarshe na ba a gurin Ubangiji ko ya zan ƙare. To amma kai da ka zo, Ubangiji sai na je ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. Tun da ya ambace ni aminu, to na tsira. Yace to rahamaka ce ta same ni, nema na samu kwanciyar hankali. To hata Jibrilu sai da ta taba shi, ba sauran halitta ba ma. To abin da nake so na ja hankalinmu a nan gurin, abin da nake so in ɗora shine wannan kalma ta Ubangiji subhanahu wata'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Jin kan sinadarin da zai shigar da jin kan shine jin kai. Rahamar da Annabi alaihi yake ɗauke da ita, babu abin da zai shigar da ita cikin al'umma sai rahama. Ina son mu lura da wannan. Ba abin da zai shigar da wannan saƙon nasa ga al'umma sai rahama. Ita ce za ta sa abin ya isa. Idan babu rahama, abin ba zai shiga ba. Ina so mu fahimta wannan rahamar da Allah aiko Annabi alaihi salamu a kanta ba za ta iya shiga cikin al'umma ba, ba zai yi wuce shiga cikin al'umma ba sai ta hanyar rahama. Rahama ita ce take shigar da rahama. Idan babu rahama, rahama ba za ta shiga ba. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa yi wannan bayanin, sai ya ce da mu, yana mukhadaba da Annabi alaihi salamu, sai ce fa bima rahmatin minallahi linta lahu walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Fa bima rahmatin minallahi linta lahu. Jin kan Ubangiji da ya sa maka, Allah ya halicci Annabi alaihi salamu, ya kwaba shi, ya rakkaba shi, ya gina shi akan rahama. Bayan da za a yi ka iya raba Annabi alaihi salamu da rahama, ba za kuma ka iya raba rahama da Annabi alaihi salamu ba. To wannan ginin da Allah ya masa, Allah ya ce saboda wannan rahamar, linta lahum, ka tausasa wa sahabbanka, ka kyautata musu, ka bi su a hankali. Law kunta fazzan, da ka zama mai saurin fushi, galizal kalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min haulika, da tarwatse maka za su. To a nan za mu yadda cewa rahama ita ce take shigar da rahama. Allah da ya aiko shi zan rahama, sai kuma yi shi da rahamar, kuma sai ya hore shi, kuma umarce shi, kuma gina shi, ya ɗabba'antar da shi, wato ɗabi'arsa ta zama shigar da rahama ce. Saboda haka ita yayi wa sahabbai ridwanullahi alaihim, sai rahama ta shiga. To wannan da Allah ya ce da ka zama mai saurin fushi ko mai kaushin zuciya, da tarwatsewa za su yi. Ma'anar wannan, Annabi alaihi ba su da fushi, ba ma fushin gaba ɗaya tare da shi alaihi salam, sai dai an taɓa Allah. Sannan ba shi da kaushin zuciya, shi salimul kalbi ne alaihi salatu wassalam. To wannan siffa da yake da ita alaihi ta tausasawa ɗin nan, an fahimci akwai abu biyar ne da Annabi alaihi salatu wassalam yake da shi, shine ya zama linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Wa'annan abubuwa guda biyar, na farko shine fifiko da yake da shi ta kowace fuska, ta ƙira gangar jikinsa alayhi salatu wassalamu. Allah ya masa fifiko kuma ya ɗanɗasa shi ya zama kyakkyawa, babu wani guri da aka samu cikas. Domin a tsarin Annabi alaihi salamu, duk inda an da a ce akwai wani guri ko fuska ko kai ko wace irin gaba ta saka kai ko farce, in wani ya ɗan kushe ko ya gabaye ba zuciyarsa ba ta so haka yake ba, to wuta za shi. Haka Allah subhanahu wataala bai rage wani abu a jikin Annabi alaihi da wani ɗan adam ko bai faɗa ba zuciyarsa za ta ji ɗaɗan sosai cewa kai ina ma gurin nan ba haka yake ba. Duk wanda ya ji wannan wallahi sai ya tafi wuta. To amma saboda haka Allah sai ya kere shi, kira jikinsa ga baki ɗaya, kamar yadda Hassan yake faɗa, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Ka ce an halicce ka ne kamar yadda kake so, babu gaira ko ɗaya. Sannan a ɗabi'a Allah maɗaukin sarki ya yi shi da kyawawan halaye. Duk wani abu da muka sani a duniya in yayi yawa to sai ƙimarsa ta ragu, sai darajarsa ta ragu, sai farashinsa ya sauka. Misali, da za a ƙaddara shinkafa ana sai da ita dubu kaza, da za a yi ta tuttuɗo ta, a yi ta tuttuɗo ta, a yi ta tuttuɗo ta, ta zama ta yawa, a ƙarshe sai ta dawo buhunta ma wataƙila ba zai wuce ₦1000 ba, saboda yawa. Duk abin da yawa darajarsa zubewa take. In mai ne ya yawa haka zai zama, in gyaɗa ce ta yawa haka za ta zama, in tufa ko menene, in dabbobi ne suka yi yawa a gari to dole su farashinsu ya sauka. To abu ɗaya ne baya sauka sai dai ya ƙara ƙima, shine kyawawan halaye. Shi wannan inda yana ƙara yawa ne kuma yana ƙara ƙima. Saboda haka Annabi alaihi salamu Allah ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim, an halicce ka akan tada ɗabi'u kyawawa masu girma. Saboda haka kullun nasa alaihi salatu wassalamu ƙaruwa suke yi. Wanda wani malamin tafsiri yana cewa wannan ayar da Allah ya ce da Annabi alaihi salatu wassalamu wa innaka la'ala khuluqin azim, ko mala'ika aka gayawa sai ya ji wani abu a ransa, sai an ga alama. Amma Annabi alaihi ba ga komai tare da shi ba sai ƙara tawaru da kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. To sannan daga cikin abin da Annabi alaihi salam yake so shi kuma na sha, yana son alhalawa, wato abu mai zaki, alawa alawa haka, musamman ruwa wanda yake in zai sha alaihi salamu sai an sa masa wani abu mai zaki. Baya son abu mai ɗaci a cikin abin da za a sha. Shi ma duk likitoci da masana kula da lafiya sun san babu abu mai haɗari ga hantar ɗan adam irin ɗaci. Hanta ba ta son ɗaci, hanta tana son abu mai zaƙi-zaƙi. Na haka Annabi alaihi salamu daga cikin ruwan shansa baya shan ruwa sai wanda ya kwana. Tataccen ruwa Annabi alaihi salam yake sha, ba a shan gurɓataccen ruwa. To wannan kenan Annabi alaihi salam yana yi. To sannan kuma a cikin wanda kuma bai zuba zuma ba, ana samo masa zabibi. An ce zabib ba zabibi irin namu wanda ake yin tiri da shi ba, wanda yake galora a saka abu ya zama ya kaɗu ya zama mai wani launi. A'a, zabib shine kaudar inabi. Inabi da yake mai da shi kauɗa wanda mata suke sa shi a cikin dafa duka in za su yi kaji tana zaki. To irin sa Annabi alaihi sana samun kamar goran nono, sai a zuba inabin an wanke shi, sai a cika shi da ruwa, sai a ajiye. Idan ya kwana ɗaya ya zama tsimi, sai a dinga tacewa, sai dinga sha kamar yadda muke lamurje a nan. To Annabi alaihi da wannan yake. Ko kuma a ɗauko dabino mai kyau sai a zuba a ƙwarya, sai a cika da ruwa, sai a sa fefai a rufe. In ya kwana ɗaya shi ma ya zama lamurje, sai a tace a dinga sha. In ya sha yau gobe jibi, in bai kare ba sai a zubar da ruwan, sai a ɗauki tikar sai a ba dabbobi su sha. Shi daiman da'iman in dai zai sha ruwa alayhi salam a gida yake, to sai an sa masa wani abu mai zaki saboda lafiyar hanta alayhi salatu wassalam, haka yake yi. Sannan Annabi alayhi salam yana son zuma, ita ma tana daga cikin abin da yake so alayhi salatu wassalam, don haka ke sa ta a cikin ruwa da safe isha. Sannan kuma yakan sha ta haka alayhi salatu wassalam, ko farar saƙa ko baƙar saƙa ko dai wace iri ce, Annabi alayhi salatu wassalam yana son zuma. Sannan yana son ruwa haka, ruwan randa wanda ko ba haɗa shi da kuma, amma wanda yake mai sanyi, wanda ya sanyi kalau, ba wanda yake da dumi ba, ba kuma wanda yake da zafi ba, kuma wanda rana ta shiga cikinsa ta ɗumama shi ba, wannan shi ma ba a son shansa. To wannan a taƙaice irin abin da Annabi alaihi salatu wassalam kenan yake so a cikin wato abin sha.